To akwai Ibn Taymiyyah ya ce akwai daga cikin salaf wanda ya ba da labari, labarin da yake nuna muhimmancin neman gafaran Allah, neman gafaran Allah ga mutane gaba ɗaya. Ya ce, ya tabbata ta labarin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, misali a Suratul Baqara daga aya ta 30, Allah ya ba mu labarin abin da ya auku tsakaninsa da mala'iku. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, zaka iya karanta mana ko?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa iz qala rabbuka, lokacin da Allah ya yi magana da mala'iku, shine rabbuka lil mala'ika, wato Allah yana bayani wani muhimmin abu da ya auku a tarihi. Allah ya yi magana da mala'iku kafin a halicci ɗan adam. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka halifa a doron ƙasa. Kalu suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, za ka saka a ƙasa, za ka saka halittar da za ta yi taɓarna, wa yasfiku dima'a, halittar da zai ta zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna tasbihi, muna godiya gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake sunanka. Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba. To tunda mala'iku sun tuhumi hikimar Allah, sai Allah ya ce bari in jarraba ku. Wamtahana mala'ika, sai Allah ya ce zai gwada mala'iku, zai musu jarabawa. Wannan ya zo a hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Abdullah bin Umar wanda ya zo mawquf kuma ya zo marfu, ya daga hadisin yana cewa sami'a nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taba gaya masa habbai, annabi ya ba su labari abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna adama, annabi Adam alaihi salam, lamma ahbatahu Allah ta'ala ila al-ardi, lokacin da Allah ya saukar da shi nan duniya, lokacin da Allah ya saukar da shi nan duniya. To kaga wannan ya nuna ba ma kafin a halittan ba ne, sai da Allah ya saukar da annabi Adam. Kaga an riga an halicci annabi Adam, an saukar da shi a nan duniya. Sai mala'iku suke tambayar Allah, ay rabb, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, yanzu Allah ka saukar ma duniya wanda zai taɓarna ya ta zubar da jini. Rabbana nahnu atwa'u laka min bani adam, ya Allah mun fi biyayya gare ka fiye da ‘yan adam, mun fi ‘yan adam biyayya gare ka. Wannan yana cikin dalilai da yasa malamai suke cewa kafin annabi Adam ya sauko a doron ƙasa, mala'iku sun tabbata a doron ƙasa, sun bauta ma Allah. Saboda wannan kalma da suke faɗa, shi yasa suke ce ma Allah wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Already suna nan a duniya, iyakar abin da ba su samu ba shine a mai da su su zama khalifa, amma suna nan a duniya. Shi yasa suke tambaya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, mu kuwa fa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. To da suka faɗi haka, qala Allah ta'ala lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku, to abin da nake so da ku, halummu malakaini min al mala'ika, tunda na riga na saukar da Adam da jama'ansa, kuma kuna cewa ku kun fi ‘yan Adam ba, to ku bani mala'iku guda biyu da zan saukar da su duniyar su ma. Ku bani mala'iku guda biyu, ku kawo sunan mutum biyu, mala'iku biyu. Halummu malakaini minal mala'ika hatta yuhbata bihima ila al-ardi. Ku ba da sunayen mala'iku guda biyu sai a saukar da su doron ƙasa.
Fananzur, tunda kun ce ku kuna kaza kuna kaza, yanzu za a gani practical kenan. Za a saukar da mala'ikun nan a duniya, idan aka saukar da su sai a gani wani irin zama za su yi a duniyar. To wannan shi yasa wasu malaman ke cewa da can mala'iku ba sa doron ƙasa, saboda wannan magana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Kaga kenan an saukar da su don a gwada su, yaya zaman su zai kasance a doron ƙasa kamar yanda zaman ɗan adam ya zama a doron ƙasa. Za a jarabawa gare su. Kalu suka ce rabbana, ya Allah, mun yadda ko mun zaɓi mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta. Mun zaɓi Harutu wa Marutu. Kun zaɓe su? Eh. To fa'uhu bi da'il al-ardi, sai Allah ya saukar da su duniya. Sai Allah ya kira waɗannan mala'iku guda biyu sai ya saukar da su. Wa musilat lahum az-zuhra imra'atan min ahsanil bashari. Tauraruwa az-zuhra sai aka rikidar da ita ta zama mace daga cikin ‘yan adam kuma a duniya. Faja'atuhuma, sai ga waɗannan mala'iku guda biyu Harutu da Marut sun zo, fasa'alaha nafsaha, sha'awarta suka same, sha'awarta ya shiga rayukansu. Saboda haka suka same ta suna buƙatar lalata da ita waɗannan mala'iku. Tunda Allah ya riga ya saukar da su duniya, kaga ya ba su kudura irin ta sha'awa da sauransu kenan, ba abin da ya gagari Allah. To sun nemi lalata da ita wannan mata, sai ta ƙi yarda, ta ce la wallahi, ba zan taɓa yarda in yi lalata da ku ba sai kun yi abu ɗaya. Suka ce menene wannan? Hatta ta kallama bi hadhihi al-kalimati min al-ishraq, sai ta gaya musu wata kalman shirka. Duk wanda ya faɗi wannan kalma to ya zama kafiri. Duk ka san akwai kalmomi na shirka, kuma har yanzu idan musulmi ya faɗi irin wannan yana fita daga musulunci, Allah ya kare mu. To sai ta ba su misali da kalma ɗaya, in dai kuna son ku yi lalata da ni to sai ku faɗi wannan kalma shikenan. Fakala suka ce a'a wallahi la nushriku billahi abadan, ai wannan zina wani laifi ne kaɗan, amma a ce shirka, a'a ba za mu taɓa shirka da Allah ba, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa mu shirka da Allah ba har abada. Fa sahabat anhuma, ta ce to shikenan kowa ya kama gabansa, dai tafiyar ta. Summa raja'at, ana nan, summa raja'at bi sabiyyin tahmiluhu, ana nan sai ga ta tazo za ta wuce da yaro. Wannan karo ma ta samu haihuwa. To nan fasa'alaha nafsaha, suka sake roƙon su yi lalata da ita, sai ta ce la wallahi ban yadda ba hatta taqtula hadha sabi, sai kun kashe wannan jinjirin. Dan za ku iya kashe wannan jinjiri to zan yi lalata da ku. Faqala suka ce wallahi la naqtuluhu abadan, ba za mu iya kisan kai ba har abada. Fa zahabat, ta ce to shikenan kowa ya kama gabansa. Ta yi tafiyar ta, sun marajahat bi qadahi khamrin, sai ta dawo. Wannan karo da ta zo sai ta zo da kofin giya, ta kawo musu giya. Idan dai kuna son zina to ku sha giya. Kaga wannan shine zabi na uku. Dama waɗannan manyan zunubai a jere suke a hadisin manzon Allah: shirka, zina, giya. Allah ya mana kariya. Ta zo da giya ta hamiluhu, tana ɗauke da shi. Fasa'alaha, to ke har yanzu ba za ki yadda ba lalatan nan da muke buƙata? Ta ce la wallahi, tuntuni ina muku rantsuwa ba zan yadda ba. To amma tun da ba ku yi waɗancan ba, ba ku yadda ku faɗi kalma ta shirka ba, ba ku yadda ku kashe yaro ba, to wannan ai yana da sauƙi. Tashraba hadal khamra, wannan giya ne ba shakka, amma an kun dan kurba ai shikenan, ku dai kurba shikenan. Suka ce to wannan ka ai kaga ba hakkin kowa, dan dai mutum ya sha giya ai yayi wa kansa ne. Ka san fasiki tawili yake sa ya bata, zai fara tunani ai giya dai kaga ba kuɗin wani nasata ba, to bai san halaka ne ba. Fasakira, suna sha suka bugu. Fa waqa'a alaiha, don haka suna buguwa suka yi zina da ita. Wa qatala sabi, kuma ga wannan yaro suka kashe shi. Kaga da suka sha giya sai zama da shirkan da zina Da kisan kai duk sun yi. Falamma afaqa, bayan sun farfado, qalat mar'a, sai matan ta ce, wallahi ma taraktu ma shay'an, babu wani abin da kuka bari, mimma abaitumahu, abin da da kuka kiyarda, kun kiyarda ku yi shirka, kun kiyarda ku kashe yaro, na abaitumahu alayya illa qad fa'altumahu, gashi yanzu kun yi, hina sakirtuma, tunda yanzu kun bugu. Daga lokacin da suka shiga maye sai ya zama sun fita hankalinsu. To wannan yasa mutane, kaga waɗannan mala'iku sun yi laifi, Harutu da Marutu. To sai Allah ya ba su zaɓi, fa khuyyira baina azabid dunya wal akhirah. Shine sai Allah ya ba su zaɓi, duk wanda ya saba mar dama sai an mar azaba. Man ya amal su'an yujza bihi, duk wanda ya abu mara kyau sai an saka mar. To sai dai kuna da zaɓi, a muku sakayyar a duniya ko a je lahira. Faktara, suka ce mu mun zaɓa azabar duniya, a mana azabar a duniya kafin a je lahira. To shine sai Allah ya musu azaba, wanda azabar su da aka ɗora musu ita ce karantar da sihiri. Wannan hadisin yana al-musnatun Imami Ahmad, kuma shine hadisin 6172. Malamai sun rabu gida biyu game da wannan hadisi. Akwai malaman da suke ingantawa, babu shakka, duk da cewa akwai malaman da suke ganin hadisin bai inganta ba, amma akwai manyan masana hadisi waɗanda sun yadda wannan labarin ya inganta. Daga cikinsu akwai Ibn Hajar, in ka dubi Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 235, ya ce lahu turuqun kasira, labarin ya samu hanyoyin riwaya da yawa. Ya ce jama'atu ha, saboda yawan riwayar, Ibn Hajar ce gaba ɗaya sai na masa littafi kansa. Wato sai ya rubuta juz'un, ya rubuta wani juz'i na littafi, ya rubuta risala musamman kawai riwayoyin da aka samu daga manzon Allah game da wannan labari. Ya ce in ka karanta riwayoyin, ya kadul waqifu alaihi ya qata'u bi wuqu'i hadhihi alqissa. Inda zaka karanta hadisan gaba ɗaya, zaka iya tabbatar da ba shakka wannan labari gaskiya ne, inji Ibn Hajar. Saboda me? Li kasrati turuqihi alwarida fiha, saboda yawan hanyoyin da aka samu na hadisan nan, wa quwwatu makharij aksariha, kuma galibin hadisan da aka samu din sai zamanto hanyoyin nasu sun zo da ƙarfi, ba masu rauni ba ne. To amma ba shakka akwai malaman da suke inkari shi wannan hadisi, saboda me? Saboda ya saba ma wasu abubuwa da suka dace da halittar mala'ika. Da don haka in ka dubi littafin tafsiri zaka ga wannan labarin, zaka ga wannan hadisin, amma zaka ga kowane malamin tafsiri da irin fahimtar da yake aje masa wannan labari. To amma mun yi magana akan wannan hadisin a karatun Fathul Majid, darasi na 25, ina tsammani a 2011. So mun karanta riwayoyin, mun karanta malaman da suka inganta da waɗanda ba su inganta shi ba. A taƙaice, wannan labarin yana daga cikin labaran da shi Ibnul Qayyim al-Jawziya ya yadda da abin ya faru, ya yadda cewa abin ya faru a wannan littafin nasa Miftahu Daris Sa'ada. To me ya faru? Abin da ya faru shine sai ya ce Allah ya jaraba su bimam tahanahuma bihi. Allah ya yi jarabawa ga waɗannan mala'ikun. To tun da ya musu jaraba, Allah ya ce ina da zan dawo da shi duniya, wallahi zai saki. Saboda me? Saboda musibar ta duniya ce. In wanda ya tsira shine kawai wanda Allah ya tseratar da shi. To daga lokacin shine fa sai mala'iku suka ce to gaskiya waɗannan mutane da suke doron ƙasa muna da wani hakki a kansu. Daga lokacin suka fara addu'a ga ‘yan adam, wanda Allah ya ba mu labari a farkon suratu Gafir. Allah ya ce, allazina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alladhina yahmiluna al'arsha, sai aka fara da mala'ikun da suka fi kowane mala'ika, su ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Mala'iku masu ɗaukan al'arshi wa man haulahu da waɗanda suke kewaye da al'arshi, waɗannan su ne manyan mala'iku gaba ɗaya. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi suna godiya ga Allah mahaliccinsu. Wa yu'minuna bihi, suna gaskanta Allah, ba iyakan haka ba, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna nema wa muminai gafaran Allah. Kaga abin da Allah ya faɗa ma annabi, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Mala'iku gaba ɗaya suna nema wa masu imani gafaran Allah. Kuma har ma Allah ya ba mu labarin yadda addu'a take. Rabbana, ga abin da mala'iku suke cewa, ya Allah, wasu ita kulla shay'in rahmatan wa ilma, rahamarka da iliminka sun yalwaci dukkan komai, kafi kowa sani, kuma rahamarka tana mamayen mai laifi da mara laifi. Rahamarka tana samun mai laifi, tana samun mara laifi. Faghfir, don haka muna roƙonka, lillazina tabu, waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkin ƙwarai, suka bi hanyarka, muna roƙonka ka gafarta musu. Waqihim azabal jahim, Allah ka tsare su daga azabar wuta. Basu ma tsaya ba, suka ce rabbana wa adkhilhum.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suna cewa rabbana ya Allah wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, Allah ka shigar da su gidan aljanna wanda ka musu alkawari, wa man salaha min aba'ihim, da iyayensu na ƙwarai, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da ƴaƴansu. Ka duba yadda addu'a mala'iku fa ke roƙa mana Allah, ba ma mutane ba ne. Allah, mala'iku suna mana addu'a, Allah ka haɗa muminai da iyaye da mata da yara, wato kamar yadda kake a nan duniya da gidanka, Allah ya tada kai a lahira da iyayenka da ‘ya'yanka da matanka duka haɗa ka a gidan aljanna. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Innaka antal azizul Hakim, lalle kai mabuwayi ne mai hikima. Kaga Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema wa masu imani gafara maza da mata. Allah ya ba mu labari mala'iku suna nema wa masu imani gafara maza da mata. To kuma kar ka ɗauka ya tsaya haka, dan a nan abin da Allah ya ce wastaghfir li zambika, wannan umarni ga annabi ne direct, ko da yake malaman tafsiri sun ce an kira annabi amma mu ake nufi. To akwai inda Allah ya kira mu mu din ma mu riƙa nema ma juna gafara, wanda ya zo a suratul Hashiri aya ta 10. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kaga wannan aya ta suratul Hashir, idan an ce ga umarnin Allah ga annabi ya roƙa wa muminai maza da mata gafara, ga bayanin Allah, labarin da Allah ya ba mu game da mala'iku suna roƙawa masu imani gafara maza da mata, to saura kuma umarnin Allah gare mu mu kanmu, wanda ya zo a suratul Hashiri, walladina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan sahabban Annabi Muhammad, yaquluna, ga abin da suke cewa, rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani, wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya kiyayya a zukatanmu, lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga kenan an samu umarnin Allah kai tsaye. Don haka yasa shi musulmin ƙwarai yana roƙa ma kansa gafara, ya roƙa wa magabata da kuma rayayyu musulmai gaba ɗaya gafara. Wannan ƙa'ida ne, wannan ƙa'ida ne, saboda me? Dacewa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da tabbata akan tafarki na ƙwarai. Don Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3, shafin 152, ya ce idan baka yadda da wannan ba, to ka fita daga da'iran Ahlus sunna. Allah ya tsare mu. In dai kana son ka tabbata a cikin Ahlus sunna, sai ka bi wannan tsari. Allah ya yi umarni ga annabi ya nema wa muminai gafara, maza da mata. Allah ya gaya mana mala'iku suna roƙa wa muminai gafara. Sannan kuma Allah ya ce mutanen ƙwarai suna addu'ar Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa waɗanda suka riga mu imani, suka riga mu imani. Sai ya ce don haka ƙa'ida ta Ahlus sunna, salamatu qulubihim wa alsinatihim, harshen musulmi da zuciyar musulmi suna kuɓuta daga baki, wato wani abu na illa ga wani musulmi. Idan kaga mutum yana zagin wani, ya aibanta shi, baya roƙa mar gafara, ta wannan baya tafarkin Ahlus sunna. Yace ƙa'ida ne, saboda abin da Allah ya faɗa kenan, idan dai kana neman ka tabbata a da'ira ta sunna, to dole ne ya zama kana roƙa wa duka masu imani gafara. Idan aka ce ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani. A matakin farko sahabban manzon Allah kenan. Gaba ɗaya sahabban annabi ai sun riga mu imani. To sai gashi Allah ya ce alamar mutumin ƙwarai shine wanda zai roƙi Allah ya gafarta ma wanda ya riga shi imani. Kaga kenan idan imani ka ya inganta, zaka ce Allah ka gafarta ma sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka gafarta ma kakanninmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka inganta imaninmu.
صلى الله عليه.
Saboda haka zaka ringa addu'a ma kanka kuma ka yi addu'a ma masu imani. Wannan ka'ida ne. Idan mutum ya cika waɗannan, to ya tabbata a da'iran Ahlus sunna. Idan mutum bai yi haka ba, Ibn Taymiya ya ce to ya bar asali min usuli Ahlus sunnati wal jama'a, ya bar wani asali daga tafarkin Ahlus sunna, wanda shine kar a samu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka. Ƙa'ida ne, kada ka yadda a samu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka, don muddin akwai ƙiyayyar musulmi, to ba shakka wannan ba zai samu ba, tunda abin da Allah ya faɗa kenan. Allah ya sa mu tabbata akan wannan siffa ta ƙwarai. Allah ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, ka gafarta mu waɗanda suka riga mu imani. Allah Maɗaukaki ka inganta namu imani, ka kyauta ƙarshen mu.
آمين.
Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi guda biyu. Wannan ya ce mutum ne ya yi saki da fushi, saki uku, sannan ya dawo ya ce ukun ya yi ne akan fushi, zai maida ta. To don saki a cikin fushi wannan ba shakka ya tabbata. Waye zai saki? Dama ransa yana hankalinsa a kwance. Dama za a rabu da matan a cikin faɗa ake rabuwa ko? Amma asali a sunna abin da aka so da kai, kada ka saki mace sai ta yi haila, ta yi tsarki. Kaga koda ta bata maka ne neman hankali ya kwanta. Ta yi haila, ta yi tsarki, baka yi jima'i ba, sai ka ce wance ga saki. To wannan ka tabbata Ahlus sunna, har ma lada za a baka saboda ka bi sunna. Shi yasa ka ji ana kiran shi talaqus sunna, sakin sunna, saboda in ka yi haka ka bi sunnar Manzon Allah. Amma ba wai ana so mutane su yi sakin ba ne.
To sai dai dan kana cikin fushi ka sake ta, wai sai yake ganin ai sakin bai auku ba. Ai ba shakka saki ya auku. Mutumin da sakinsa a cikin fushi baya aukuwa shine kaɗai mutumin da duniya ta ba da shaidar yana samun taɓin hankali idan ransa ya ɓaci. Don ana samun irin waɗannan mutanen ba su da yawa. Mutum ne wanda in ransa ya ɓaci to sai ya rasa hankali gaba ɗaya. Yana da matsalan ƙwaƙwalwa. In ka dubi Sahihu Fiqh Sunna a juz'i na 3 shafin 290. Amma in ba shi ba, haka kawai wai dan ranka ya ɓaci ka yi saki, daga baya ka huce ka ce ba ka yi saki ba, wannan ba daidai ba ne. In ka yi saki a cikin fushi, saki ya inganta. To sai dai abu na biyu shine sakin ya ce uku ne. To tunda saki ya yi guda uku, tunda ya yi saki uku a kalma ɗaya, wannan sakin bid'a ne. Sakin bid'a kuma bai auku ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saki uku a kalma ɗaya ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne. Amma idan ka yi saki a cikin fushi, wannan saki ya tabbata. In ka dubi Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim Jawziya, yana juz'i na 5 shafin 215. Ban ma san malamin da yayi magana game da matsalan saki kamar Ibn Qayyim Jawziya ba. Yayi magana game da wannan matsala, ya tabbatar babu shakka duk wanda ya saki a cikin fushi sakinsa ya auku. Sai dai kawai mutumin da an san ɓacin rai yana tsananta gare shi har ya kai ga raba shi da hankali. To shi wannan idan ya yi saki a cikin fushi sakinsa bai auku ba, saboda me? Baya cikin hankalinsa. Amma idan ka sake sau uku sai a ɗauka ɗaya ne. Sharaɗi kawai da malamai suke yi shine idan maganar bata je gaban alƙali ba, saboda alƙali yana da wani hurumi, alƙali yana da wani iko. Idan aka ce akwai saɓanin fahimta, sai alƙali ya ce to ga inda nake ni, to shari'a ta bashi wannan dama. Saboda haka idan aka je kotu, idan ya kai gaban alƙali, sai alƙali ya ce ka ce ka sake ta sau uku ko? Ya ce to ni uku na ɗauka. Wallahi wannan auren ko ba mai gyara shi. Ayin kalwar zamanin sai na Umar ya tabbata. Sai na Umar ya ce to tunda kuna wasa, wanda duk yayi saki uku nan mun ɗora mai. Ai saboda sai na Umar mai iko ne. To don haka yasa duk wanda ke da iko idan ya tabbatar, amma idan abun bai kai kotu ba, miji da mata ne kawai cikin ɓacin rai ya sake ta sau uku, in ya ce ya maida ta, aure ya inganta, babu shakka. To sai wannan mai tambayar kuma yana cewa mutum ne ya rabu da matarsa, sai ya ce zai maido da ita, amma sai mahaifiyarsa ta ce ba ta amince ba. Ko ya halatta ya mayar da ita ba da izinin mahaifiyarsa ba? Ni akwai wata aya ta 232 suratul Baqara, sani ba Allah ramma ko zaka kira mana ita. Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن
fala
فلا جناح فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Haka ne.
ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Kuma sai Allah ya ce
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Haka ne.
والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta 232 yana magana akan mutumin da zai sake matarsa, da shi da ita suna son su sake gyara aure, iyaye su ce ba su yadda ba. Mutum ne ya sake matar shi, yana son ya mai da ita. Sai Allah ya ce fala ta'buluhunna an yankihna azwajahunna. Kar ku hana su su sake komawa ga auren. Shi yasa Allah ya ce yankihna azwajahunna, ko da idda ta kare ne, mutumin nan ya ce yana buƙatar zama da ita wannan mata, ko da ita ta kare ne ya ce yana so a sake auren, Allah ya ce kai waliyi ko iyaye kar ku yi. Kuma sai Allah ya ce Zalika yu'azu bihi. Wannan fa wa'azi ne Allah yake yi. Man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ana wa'azi ga wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Saboda ka kaga kenan ba daidai ba ne iyaye su hana miji da mata su sake aure, su gyara aurensu. Kaga kenan abin da uwar ta yi a nan ba daidai ba ne. Wannan nassin Alqur'ani kenan. Kuma na biyu, Allah ya ba mu tunani, ya ba mu amsa ta hankali. Yace zalikum atharu, ya ce
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
wa athhar. Allah ya ce wannan shine mafi tsarkaka wa athhar. Me yasa Allah ya faɗa? Saboda ai auren wanda an san halin shi ya fi auren wanda ba a san halin shi ba. Shi wannan mijin da kuke ganin ba kwa son ta sake komawa gidan shi, Allah ya ce ya fi tsarkaka, ya fi zama alkhairi don kun gwada shi kun gani ba ya fi wanda bata ma sani ba, kuma ka san duk wanda za ta aura babu shakka dole ne yana da nashi matsala.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Tum la ta'lamu. Allah ya ce shi ya sani amma ku ba ku sani ba. Kaga ya gwada cewar Allah ya san alkhairi inda yake. To tunda Allah ya hana, idan uwar ta ce bata yadda ba, wa za ka bi kenan, Allah ko uwar? Saboda haka yasa babu laifi a saba ma iyaye idan sun saba ma Allah. Amma idan an bi matakin gyara sun ki ganewa, kuma duk da haka malamai sun ce a yi hikima ta wajen kyautata zama da su, babu ɓace rai, illa dai ba za ka yi abin da suka so wanda ya saba ma ka'ida ba.